Rahmanir Rahim. Matana kashi na 31. Washe gari da misalin ƙarfe 12 na rana, Mustapha ya zo gidan. Gaba ɗaya ya rame a ɗan lokacin. Stepmom ɗinta ce ta bashi izinin shigowa. Kansa a ƙasa suka gaisa, sannan ta tashi ta ce, "Bari na turo Aisha, ai kwana biyu ba ta da lafiya." Hakan da ta faɗa ba ƙaramin ƙara tada masa hankali sai ba. Yana zaune kusan 10 minutes sannan Aisha ta fito tana sunkuyar da kai. "Mu je waje," ta faɗa tana yin gaba. Can garden ɗin gidan ta kai shi. Kujerar da ta saka masa tana faɗin, "Zauna." "Ba zan iya ba Aisha, faɗa min abin da ya faru. Ina ta kiran ki baki ɗauka ba, kin bar gidana a yanayin da kika san dole hankalina ba zai kwanta ba." "Me kake so na ce, Buddi? Me kuma kake son sani bayan wanda idanunka suka gane maka? Buddi, me yasa zaka min haka bayan irin tarin yadda da na yi maka? Buddi, ya zan yi idan ya kasance na ɗau ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ƙarashe magana tana fashewa da kukan da ba hawaye. Ji yayi tsayuwar ta gagare shi. Kan kujera ya zauna yana yin ƙasa da kansa. To ta yaya zai iya aikata wani abu bayan ya san tabbas wani abun ya sha? "Aisha, kin tabbatar wani abu ya shiga tsakaninmu? Bana cikin hayyacina a lokacin. So ta yaya zan iya miki wani abu?" "Oh, ka ɗauka zan maka sharri? Saboda me to zan maka ƙarya? Ƙarya ma irin wannan? Rayuwa ta ce fa a hatsari saboda yau idan ka ce baka san da ni ba, ni ka cuta. Me yasa to zan yi maka ƙarya?" Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ta nanatawa. Yana jin wani zafi a zuciyarsa. "Buddi, ka tashi ka tafi," ta faɗa tana goge hawayen da ta ƙaƙalo da ƙyar. Aisha, shiru yayi kasa ƙarasawa. "Ni na yafe maka, idan ban yafe maka ba ya zan yi? I have no other choice." Numfashi ya sauke, idanunsa sun yi ja sosai. Tashi tsaye yana jin gaba ɗaya ya tsani kansa. "Ban san me zan ce miki ba, Aisha." Kusa da shi ta matso tana kallon cikin idanuwansa ta ce, "Ba sai ka ce komai ba, Buddi. Na san ba za ka taɓa aikata hakan ba da saninka ba. Na yafe maka, amma don Allah mu bar wannan tsakaninmu." Bai iya cewa komai ba jin yadda zuciyarsa ke masa zafi. "Kar ka damu. Take care of yourself." Daga haka ta bar shi a wajen tana murmushi. Da ƙyar ya iya barin wajen yana jin wani zazzafan zazzaɓi ya rufe shi lokaci guda. Da ƙyar Mustapha ya isa komawa gida feeling restless. Haka ya kwana ko rintsawa baya iya yi. Ji yayi gaba ɗaya ƙasar ta fice masa a kai. Kukansa ya miƙa ga mahaliccinsa sai da ya sallah asuba sannan ya samu ya kwanta. Kansa na matsananci ciwo. Kiran waya ce ta tashe shi, da ƙyar ya iya buɗe idanuwansa. Yana lalubo wayar ba tare da ya duba ba ya ɗauka. Mustapha ya ji muryar Ummi. "Ina kwana, Ummi?" ya faɗa yana ƙoƙarin tashi zaune. "Lafiya lau, abban ku ne zai zo nan wajenka. Idan ya zo akwai kaya da zan turo maka da samples. Ina son irin su, sai ka daure ka siyo, ka ji ko?" A hankali ya ce, "Insha Allah, Ummi. Yauwa, lafiya dai ko? Na ji muryarka kamar baka da lafiya, ko dai bacci kake?" Cewar Ummi daga ɗaya side ɗin. Da eh ya amsa mata yana ɗan rintsa idanuwansa. Sallama ta yi masa tana katse wayar. Dogon numfashi ya ja yana riƙe kansa. Shi dai duk wani tunaninsa baya wuce inda suka bar restaurant, sai yake ji kamar babu abin da ya faru tsakaninsa da Aisha. Shiru yayi na 'yan mintuna, a fili ya furta, "Idan babu abin da ya shiga tsakaninsu, me yasa Aisha za ta yi masa ƙarya? Ya san Aisha ba ta taɓa yi masa ƙarya irin wannan ba, amma kuma shi da bai san inda kansa yake ba. Ya yi weak da yawa, ta yaya zai aikata mata wani abu?" Numfashi ya ja mai ƙarfi yana tashi ya shiga toilet. Ya daɗe sosai kafin ya fito ya shirya ya fice daga gidan. Niger. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sosai take rangaɗa sallama kamar za ta ari baki. Inna da ke cikin ɗaki ta fito tana gyara ɗan kwalinta ta ce, "Wa alaikas salam." Kallon kallo suka tsaya yi da Inna kafin Inna ta tura ɗan kwalinta gaban goshi. Tana kallon matar ta ce, "In ce dai lafiya?" Murmushi ta yi mai kyau tana ƙarewa gidan kallo. Ta ce, "Ni ba faɗa na zo ba, mayar da wuƙar." Zara ce ta fito daga ɗaki jin muryar Anti Sadiya. Anti Sadiya na ganin ta ta faɗaɗa murmushinta tana faɗin, "Amarya." Kallon sama da ƙasa Zara ta yi mata, zuciyarta na bugawa. Bundle ɗin kuɗi guda 4 Anti Sadiya ta fito da su tana murmushi ta ce, "Ungo nan." Kallon kuɗin Zara ta yi sannan ta kalli Anti Sadiya ta ce, "Na menene wannan ɗin?" "Riƙe mana," cewar Anti Sadiya tana kallon ta. "Da Allah ki tafi, ba ma son tashin hankali," cewar Zara tana kallon ta. Rai Anti Sadiya ta haɗe tana bugawa Zara kuɗaɗen a fuskarta. Ta ce, "Zan baki dubun wannan, in fact zan baki blank check ki cike. Just stay away from Ammar. Amma kin ji kunya, Ammar sa'an aurenki ne? Banda tsaurin ido irin naku na 'ya'yan talakawa. Baki san cewa auren yanzu ƙwarya ta bi ƙwarya ba ne? Ki je ki nemi tsaran aurenki. Kin ga mai kuɗi ko? Ga inda zaki zo ki huta ko?"
Turo ƙanwarki da kika yi ta aure min miji bai ishe ki ba. Ke kin san waye Ammar? Ke kin taɓa ganin dacewar ku? Better stay away from him. Wallahi if not, idan kika dage sai kin aure shi. Kin san me kika zaɓa wa kanki? Nonsense. Daga haka ta juya ta fice ta bar Zara da fashewa da kuka. Ita gaba ɗaya inna ta rasa na cewa wannan wace irin masifa ce. Rike Zara ta yi suka koma ɗaki. Akan gado ta zaunar da ita ta fara faɗin, shi yasa ko kaɗan bana miki sha'awar aure cikin wannan ahalin, amma kin dage kin nace sai shi. Yanzu mai amfanin wannan? Mutuncin ki bai fi miki ba? Wannan rayuwar fa da kike gani zaɓin Ubangiji ake nema a kowane yanayi. Allah ya zaɓa miki mijin ƙwarai, amma baki gode masa ba. Wallahi ina mai tabbatar miki Mustapha ne alkhairin ki. Sau nawa ake shan soyayya ba a yi aure ba? Ko Laila da Majnun da ake faɗar su don soyayya, ai ba su auri junansu ba. Sai ke ba isa an faɗa miki kin ji ba. Ko kin ɗauka Mustapha da uwarsa sun manta abin da kika yi ne? Banda son gaskiya da Mustapha yake miki, ai da ba zai ƙara kula ki ba. Ita kanta Ummi zaton ta za ku shirya tsakaninku yasa ta sake miki da yawa. Ni kaina na ɗauka kin yi hankali, ashe haukan mu kaɗai muke yi, ke kuma kina kallon mu. Zara, a matsayina ta innarki ina mai baki shawara ki ƙara tunani. Zara na goge idanunta ta ce, ni ai ba ruwana da ita inna. Yanzu idan ban auri Ammar ba, wa kike so na aura? Ko so kike na je na samu Mustapha na ce ya maida ni? Ni fa komai na yi yana da rational ɗinsa. Tunda wanda zan aura yana suna, Anti Sadiya ba za ta hana ni zaman farin ciki ba insha Allah. Gyaɗa kai inna ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ta tashi ta bar Zara a ɗakin, zuciyarta duk ba daɗi. America. Cikin rashin ƙarfin jiki ya ƙarasa wajen manaja, sannan ya zauna akan kujerar da aka tanada don zaman baƙi. Cikin accent ɗin Amerikawar manaja ya ce, gaskiya ba ma releasing info akan wajen nan, amma case ɗinka is very complicated. Amma firstly ga abincin da aka yi oda a ranar, sai ka duba, idan baka samu abin da kake so ba sai mu je footage room ɗin ka gani. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon screen ɗin kwamfuta da ke gabansa. A hankali ya fara duba abincin da aka yi ordering tun daga 7 p.m. Yana dubawa tare kuma da sa hannun wanda ya karɓi abincin. Bai san me yasa yake zurfafa bincike akan lamarin ba, amma tabbas zuciyarsa ta aminta da hakan. Luckily ya zo kan nasu, har hoton abincin akwai, sai dai babu saka hannu, but exactly abin da suka ci ne, sai drinks guda biyu, sai kuma SPE pills guda huɗu. Sosai ƙirjinsa ya buga. Kallon mutumin ya yana nuna masa abincin da suka yi ordering ya ce, me amfanin wannan pills ɗin? Dariya mutumin ya yi kafin ya bashi amsa da faɗin, pills mai ƙarfi, amma idan ka sha zaka ji baka da wata damuwa. Although idan baka taɓa sha ba zai baka wahala, is better a kawo maka wanda bai kai shi ba. Mostly a lemo ake sa shi. Okay, za mu iya zuwa ɗakin? Sure, mutumin ya faɗa yana miƙewa. Shi ma Mustapha tashi ya bi bayansa har zuwa ɗakin da ake ganin duk wani shige da fice da ake a wajen. Tun daga ranar da su Mustapha suka zo ya saka aka kai masa. A hankali yake kallon komai har zuwa shigowar su. Ƙarin nutsuwa yana kallon footage ɗin da kyau. Aisha na tsaye ta yi ordering komai har wannan pills ɗin. Yana gani ta jefa a lemo ɗaya kuma shine lemon da ta kawo masa. A lokacin sam bai lura da irin expression ɗin fuskar ta ba, amma yanzu ya ga irin wicked smile ɗin da take yi. Yanayinsa duk ya sauya. Tashi ta yi tsaye yana kallon manaja ya ce, na gode. Daga haka ya fita zuciyarsa na zafi. How can she so solo like this? What wrong with her? Is she trying to run his life or what? He just can't believe Aisha can do such a disgusting thing like this. She took advantage of him, but why? Da ire-iren waɗannan tunanin ya koma gida. Bai ma san mai zai ce da ita ba a halin yanzu. Haka ya wuni da matsanancin ciwon kai, har zazzaɓi ma ya ji ya kama shi. Washe gari da ƙyar ya iya shirin aiki. Ƙarfe 1 na rana Aisha ya iso ofis ɗinsa riƙe da basket as always. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta karaso tana sauke ajiyar zuciya. Sanyin ofis ɗin na ratsa ta. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kansa. Wani irin abu na tsaya masa a wuya. "Buddi, ga abinci," ta faɗa tana ajiye basket ɗin akan desk ɗinsa tare da fara fito da abin da ke ciki. "Pap ɗinka na saka mom ta yi maka. Hope you will enjoy it." Insha Allah, ya bata amsa idanunsa a kanta. Yana tunanin anya kuwa, ba dole ya yarda saboda idanunsa ya gani. Ba wani ne ya bashi labari ba. "Ki ajiye ki tafi, zan ci anjima, ban daɗe da cin abinci ba." Ɓata rai tayi tana zagayowa inda yake fuska a shagwaɓe. Ta ce, "Ka ajiye aikin ka ci abinci. Ka san zama da yunwa ba daɗi, kuma na san baka ci komai ba." "I said I'm okay," ya faɗa cikin ɓacin rai. Matsawa ta yi tana kallon sa, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya tana komawa mazauninta, idanuwanta a kansa. "Buddi," ta kira shi cikin wani yanayi. Bai amsa ba, ballantana ta saka ran zai kalle ta. Bata haƙura ba ta ci gaba da faɗin, "Na faɗa maka komai ya wuce, me yasa duk ka canja?"
In dai a wajena ne, ka sa a zuciyarka komai bai taɓa faruwa ba. Ai tsakanin friends akwai amana, musamman ma irin abotar mu. I trusted you a lot, Buddy, and please don't break my trust, okay? And also trusted you, Aisha, kuma kin fi kowa sanin yadda na tsani ƙarya ko yaudara. Da haka ni ma kar ki bari duk wani yadda da na yi miki yayi falling apart, kin ji ko? Murmushi ta yi mai kyau kafin ta ce, "Na sani Buddy, kuma insha Allah ba zan yi komai ba." Better, ya faɗa cikin ɗacin rai. Bai taɓa tunanin wata rana zai buƙaci abokin shawara ba. Sama rayuwarsa baya yarda da wannan abokantakar, shi yasa bai da wani amini da ya yarda da shi har yake iya faɗa masa sirrinsa. Babbar abokiyarsa umminsa, amma ta ya zai tunkare ta da wannan maganar? Rintsa idanunsa yana jan numfashi ya sauke da ɗan ƙarfi. Aisha dai kallonsa take tana nazartarsa, da alama yayi nisa cikin kogin tunani. Tashi tsaye tayi tana cewa, "Bari na tafi. I have somewhere to go. Bye." Da idanu kawai ya bi ta ta fice. Shafa fuskar sai yana fuskar da iska tare da kallon kayan da ta kawo. Ƙaramin tsaki yana ci gaba da aikinsa, amma gefe guda tunanin abin da Aisha ta yi yake yi. Dole ya yi confronting ɗinta da maganar. Oto yanzu ya yanke shawarar zai bari ya ga abin da take son achieving da har ta yi masa ƙarya irin wannan. Da wannan tunanin ya koma gida. Kano, Ammar na zaune a ɗakin maminsa yana kallon shi da ɗansa. Maryam ce ta shigo ɗakin sanye da uniform na Islamiyya. Kallonsa ta yi cikin ladabi ta ce, "Mami ta ce ka zo." Da okay ya amsa sannan ta fita. Bai daɗe ba suka fito da yaronsa. Fatima ce ta karɓe shi ta wuce ɗaki, haka ma Maryam ta bi bayan su don already sun taso daga Islamiyya. Kusa da mami ya zauna yana faɗin, "Gani, ai na ganka," cewar mami ba tare da ta kalle shi ba. After some second ta maida dubanta gare shi ta ce, "Akwai wani yaro da ke son Fatima kuma yana so a bashi izini ya fara zuwa. So gobe idan ka dawo daga aiki sai ka zauna a gida saboda ya zo ku yi magana ko? Fatima kuma har za a fara barin ta hira?" Cewar Ammar cike da mamaki. "Eh fa, sa'anninta ai har da mai yaro. Ko a gaba kake so na zaunar da ita na yi ta kallo? Amma na ɗauka admission za a nema mata ta ci gaba da karatu." Murmushi mami ta yi tana kallon sa da kyau ta ce, "Aure ai shine darajar mace. Idan mijin ya ga zai bar ta ta yi karatu shikenan." Kai Ammar ya fara girgiza yana kallon ta ya ce, "Amma mami, da an bari ta fara karatun tukun ko? Idan tana so ba sai ta fara ba? Ai ni ban hana ta ba. Amma tunda mai so ya zo ai ba maganar barin aure saboda karatu. Kai dai ka yi fatan alheri. Yau da a ce kai ɗan kishiya ne sai in ce baƙin ciki kake mata." Murmushi yayi kaɗan yana ƙoƙarin tashi ta ce, "Zauna, ba mu gama ba." Ba musu ya koma ya zauna yana jiran abin da za ta ce. "Ina so kafin aurenka da yarinyar nan ka je a maida muku aurenku da Bilkisu. Kaga yanzu ta laluma nake biyo maka, kuma umarni na baka ba shawara ba nake nema ba. Kullum yarinya cikin kuka take, jibi insha Allah za ta dawo daga Sudan. Ranar Juma'a a maida muku da auren ku, kaji ko?" Kamar zai kuka ya ce, "Dan Allah mami, kar ki yi min haka dan Allah." "Ai kuwa na yi ma wallahi, dan sai ka mayar da Bilkisu." "Na ji, amma ba yanzu ba, bari na yi aure na. Wannan ne baka isa ba kuma." Ganin ranta ya fara ɓaci ya saka shi faɗin, "Shikenan mami, amma sai lokacin bikin a haɗa a ɗaura. Da ya fi maka wallahi." Bai ce komai bai tashi ya koma ɗaki. A can ɓangaren Zara kuwa, tunda ta dawo daga school take ɗaki, gaba ɗaya ba ta jin daɗi a 'yan kwanaki biyun nan. Ta rasa me ta yi lacking da take feeling so lonely like this. Inas ce ta shigo sanye da mayafi da leda a hannunta. "Kin ganni sai yanzu, yau ana tafka rana a garin nan. Ga jama'a a kasuwa." Tashi zaune Zara ta yi tana kallon Inna ta ce, "Sannu da zuwa Inna. Yauwa, taimaka min da ruwa a randa." Da to Zara ta amsa tana fita. Bata daɗe ba ta fito riƙe da kofi ta miƙa wa Inna. Albarka Inna ta saka mata sannan ta karɓi ruwan ta sha. "Yau kun tashi da wuri," cewar Inna bayan ta gama shan ruwan. "Eh, kin san mun kusa fara jarabawa shi yasa." "To Allah ya ba da nasara. Ga kayan nan na siyo wa Haidar, ke ma na siyo miki yadin uniform ki ɗinka sabo. Ga takalmin makaranta da safa, sai abin lissafin nan da kika ce." Murmushi Zara ta yi tana faɗin, "Oh, calculator, yauwa ita," cewar Inna tana fara fito da kayan cikin ledar. "Mun gode Inna, ke kuma me kika siyo wa kanki?" "Takalmin roba mai ƙwari, sai kayan sana'ata suna tsakar gida." Zara na murmushi ta ce, "Allah ya kawo kasuwa mai albarka innanmu." Da amin Inna ta amsa tana murmushi. "Ni kuwa kwana 2 Mustapha bai kira ba, ko lafiya?" Numfashi Zara ta sauke da ɗan ƙarfi sannan ta ce, "Ni ma dai bai kira ni ba Inna, ko a online bana ganin sa." "To shine kuma baki kira shi kin ji lafiya ba?" Zara bata ce komai ba, ta tashi ta ɗauko wayarta. Dialing number sa ta yi har ta tsinke bai ɗauka ba. Sake kira ta yi sai da wayar ta kusa tsinkewa sannan ya ɗauka. "Zara," ya kira sunanta so emotional. Dama Inna ce take son yin magana da kai. Ta faɗin haka ta miƙa wa Innar wayar da sauri don zuciyarta ta fara buga da ƙarfi sosai. "Na ce lafiya dai ko? Kwana biyu," cewar Inna tana kallon Zara.
Daga ɗayan side ɗin ya ce, "Lafiya lau Inna, yanayin aiki ne ya sa kika ji ni shiru." "To Allah ya bada sa'a, ya baka nasara, ya tsare ka da dukkan sharri, ka ji ko?" "Amin Inna," ya amsa yana ɗan sakin murmushi mai sauti. "To ga Zara." Bai ce komai ba har Inna ta miƙa wa Zara wayar. Slowly ta kai wayar kunnen tare da furta kalmar "Hello." Fita Inna ta yi daga ɗakin, Zara kuwa kan gado ta koma tana shafa Haidar kwantaccen gashin da ke kansa. "2 days, ya baby na?" cewar Mustapha daga ɗaya ɓangaren. "Yana nan lafiya, ya aiki?" cewar ta tana kallon yaronta. "Lafiya lau Zara, yaushe za ku kawo min ziyara? Kin ga Daddy is here. To dai yayi preparing zaman hotel, kuma yaushe za ku zo? Kuma yaushe za ku zo? I mean ke da Ummi o Zainab." "Ni ma fa ban sani ba," ta faɗa cikin sanyin murya. "Okay then, zan yi sallar asuba, zan kira ki anjima." Don buɗe idanunta ta yi kamar yana ganin ta kafin ta ce, "Da gaske yanzu asuba ce a can?" Sai da ya yi dariya sannan ya bata amsa da faɗin, "Eh mana." "Ikon Allah, shikenan, sai anjima." "Okay, bye." Daga haka suka yi sallama. Kwanciya ta yi tana limshe idanuwanta a hankali. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 081 67 92 70 88. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.